Kuma gashi na fito zan ba da shi fi sabilillahi. Allah ya datar da mu da albarkar wannan lokaci da muke. Yasin ko Yasin, bambancin riwaya ko Yasin, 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 har sai ka maimaita sau bakwai. Sai ka je innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Wani sirrin Yasin da na gani wanda wato tasarrufinsa yana da ƙarfi, yana da ban mamaki. Eh, tasarrufinsa yana da ƙarfi, yana da ban mamaki. Kuma gashi na fito zan ba da shi fi sabilillahi. Allah ya datar da mu da albarkar wannan lokaci da muke ciki. Allah kuma ya sa mana ijaba. So musamman waɗanda suke kukan wasu buƙatunsu da suka daɗe ba su ga motsinsu ba, to musamman su ɗau wannan aikin su yi, musamman a wannan lokuta masu albarka da muke ciki. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a yi dace. Eh, za a yi dace in Allah ya yarda. Tasarrufi ne na Yasin, kun san ita tasarrufinta baya ƙarewa. Eh, zuciyar Alƙur'ani tasarrufinta bayi da iyaka malam, sai iya abin da idonka ya gani, abin da yake hannunka wanda baya hannun wani. To haka kai ma wasu tasarrufat suke na suratu Yasin a hannun wasu wanda kai ma babu su a hannunka. Eh, surar ijaba kenan, surar kun fayakunu. Allah ta'ala ya datar da mu da ijabarta, ya datar da mu da tasarrufatu nata, da asrar nata da anwar nata, tun daga kan huruf ɗinta da kalimat ɗinta da ma'ani ɗinta duka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiƙi da katari da saninsu da kuma istikhdamin su wajen biyan buƙatunmu da buƙatun dukkanin masu sisin buƙatunsu gurinmu da duk musulmi baki ɗaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ga yadda karanta sura zai kasance, tsarin yadda ake karanta ta. Tsarin yadda ake karanta ta shine, bayan ka yi miftahul amal, salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallah nafila raka'a biyu, sannan istighfari 100, salatin Annabi 100 da la ilaha illa 100. Bayan ka idar da sallah za ka karanta wannan zikirai, su ne miftahul amal. To bayan nan sai ka ɗauki Alƙur'anin ka, idan da Alƙur'ani za ka yi, in kuma ka haddace to shikenan. Da ka zo za ka biya Yasin ɗin farko, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, Yasin ko Yasin, bambancin riwaya ko Yasin, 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 har sai ka maimaita sau bakwai. Sai ka je innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'ahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. To a nan sai ka tsaya, sai ka ce Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi ihfazni min a'yunin nazirina wa qulubil hasidina. Sai ka faɗa haka, sai ka ci gaba da karanta suratu Yasin wa sawa'un alaihim anzartahum, har sai ka je bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Sai ka ce Allahumma akrimni bi qada'i hajati, sai ka faɗi buƙatarka. Allahumma akrimni bi qada'i hajati, sai ka faɗi buƙatarka da kake karanta Yasin ɗin a gurin, ka faɗe ta. Sai ka ci gaba da karatu wa ma anzalna ala qaumin ba'di min jundin minas sama'i wa ma kunna munzirin, har sai ka je wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Sai ka maimaita ta sau 14 ita zalika ɗin, zalika taqdirul azizil alim, zalika taqdirul azizil alim, sai ka maimaita sau 14. Sai ka ce Allahumma inni as'aluka min fadlika sabighi ma tughnini bihi an jami'i khalqika. Allahumma inni as'aluka min fadlika sabighi ma tughnini bihi an jami'i khalqika. Sai ka maimaita wannan addu'ar sau uku, sai ka ƙarasa karanta suratu Yasin, magana ta ƙare. To zaka sha mamakin tasarrufi.
Zaka iya maimaita sau uku ko sau bakwai, sai kuma ka yi sadaka.